Park Farm and Agrobet, shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsimbirewa. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma, ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye, dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a ɓangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin board, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da suna Park Farm and Agrobet.
A yau insha Allahu za mu yi magana ne akan kiwon zafi, wato kiwon da ake yin sa a lokacin zafi ko kuma ce lokacin bazara, lokacin rana. Mafi akasari wannan lokacin ne ake samun rashin girman kaji na kowane irin kaji da ka cikin broilers ko kuma shauran jinsin kaji. Akan samu yawan ƙorafi a lokacin zafi na kiwon kaji dalili na rashin girma. Haka ne ma ya bani ƙarfin gwiwa na kan cewar na yi wa mutane bayani dangane da yanayin kiwo na zafi. Mutum ya kamata ya san tazarar rufin ɗakinsa tsakaninsa da daflita da ƙasan inda kaza take, ya san tazarar mita nawa ne, shine kuma ya san inda iska za ta shigo ta gefe da gefe, ma'ana ta gabas ta fita ta yamma. In kaza ta samu wannan iskar, to in Allah ya yarda za a samu abin da ake buƙata. Ana so ya kasance tazarar rufin sama da kuma daɓen ƙasa ya zamanto tazara ce ta mita 5. To hakan yakan sa a samu sassaucin zafi a kazar da take ƙasa ba tare da zafi yana damunta ba. Ko kuma ka zuba kaji a cikin keji wanda rana tana dukan kejin, ka zata wannan rufin saman kwanon kejin wai ya ishe su don ba su inuwa ko wani abu. Ko kuma rana ta riƙa dukan bangon ɗakin ta ɓangaren yamma kenan, inda ɗakin zai riƙa zafin zai riƙa hucewa a cikin ɗakin kajin in yamma ta yi lokacin da rana ta yi sanyi. To zai ci gaba da hucewa wannan zafin nasa da ya ajiye a cikin ramin bulo har izuwa kusan tsakiyar dare, wannan zafin yana hucewa a cikin ɗakin. Hakan yakan kawo kaji su yi ta guje-guje suna tsalle-tsalle saboda yanayin zafin, ba su iya mai da hankali gurin cin abinci ba, sai dai su ta shan ruwa, su ta tsalle-tsalle suna guje-guje. Kuma shi guje-gujen kaza, tana gudu nan tana gudu nan, yakan cire, yakan rage mata weight, misali yakan rage mata nauyinta da kuma ƙibar da za ta samu, saboda tana ƙarar da ita gurin gudu, kuma ba za ta mai da hankali wurin cin abinci ba. Idan mai kiwo ya kula da wannan, hakan zai sa ya ga kajin zafin ma sun fi girma saboda ya kiyaye wa'annan matsalolin. Zai ga kajin zafin ma sun fi girma saboda sun samu ingantaccen guri da kuma iska, za kuma su zage su ci abinci. Kaji ba sa son babban guri, a bar musu ƙaton ɗaki ya zamanto za su yi ta guje-guje, ba su tsaya su mai da hankali kan cin abinci ba, sai dai su yi ta guje-guje suna yawace-yawace, ba za su mai da hankali su tsaya guri ɗaya ba domin su ci abinci, ballantana su girma. Hakan yakan sa kaga kaji ba sa girma, sai dai kuma ga naman su maimakon ya hau sai ga yana sauka, weight ɗinsu ya zamanto yana ƙasa, ba sa nauyi. Ba a so kaji su yi gashi, don in ka ga kajinka suna ta yin gashi, maybe ba ka ba su abinci mai kyau, mai nauyi, mai gina jiki. So ake kaji su yi, ka gansu a kwaɓe jikinsu ma kusan ba gashi, saboda kitse da maiƙo na nauyi da ya sa mata shine yakan ma hana gashi kaga ya fita a jikin kaza. Saboda kaza ta samu wadataccen abinci, za ga ta yi manya-manya a wani lokacin saboda ta samu space, ta samu kuma abin da take so na temperature.
Sai kuma wadataccen haske, domin kaza ta fi mai da hankali a lokacin zafi ta ci abinci cikin dare. To wani ba shi da wadataccen fitila mai haske, ita kuma kaza tana so ta tarar da hasken dare kamar haske na rana. In ta samu wannan hasken, za ta riƙa cin abinci yadda ya kamata, kwana za ta tana cin abinci. To in ta samu wannan cin abincin, za ka kaza ta yi kyau, ta yi ƙiba, saboda mafi akasari iyayen mata suna son kiwo, to amma ba sa iya sa wa kaza fitila ta kwana tana kiwo, ban san kiwon dare shine kiwon kaza ba. Sannan kuma ta samu guri mai kyau mai wadata, ta samu kuma guri wanda bai da datti, bai da kuma shauran cututtuka ko karikice a gurin. Wata kuma za ga tana son kiwon, musamman iyayen mata, saboda yanayin kiwon awaki yanzu ya zama kusan sacewa ake, abinda suka ta'allaka shi shine kiwon kajin. To yawanci suna samun rashin guri. Wata ga tana kiwo a kwali, wata a irin riyo ɗin nan, kamar irin ɗan kwandon nan na riyo na kayan yara, wata a ciki za ta ce za ta kiwo, wata kuma ta ce za ta yi a ɗan ƙwaƙwabban keji ne ɗan mitsitsi, gashi nan wani yana ƙarƙashin rumfa, wani kuma yana ƙarƙashin rana, wani kuma ɗan guri ne na kicin ɗinta za ta raɓe ɗan mitsitsin guri ta ce za ta yi kiwo, wata ma a ɗan gefen turken tumakai za ta zo ta ce za ta yi kiwo. To duk lokacin da baki da wadataccen guri, to dole fa kaza ba za ta girma ba, kuma ba za ki samu abin da kike so ba, domin ita ma kaza akwai abubuwan da take so suke taimaka mata gurin walwalarta, akwai kuma abubuwan da ba ta so suke nakas, ake samun akasin haka, kiga kaza ba ta girma, kiga kaza tana sirancewa, kana cewa ma wani ko kuras aka baka, saboda ba a kiwo a kwali, ba kuma a kiwo a ɗan kwando ko ɗan kwano ko wani abu wanda bai kamata ba. Kaji ba sa son kuma yawan jagwalgwalo, taɓe-taɓe, a ɗauke ta daga nan a kai ta nan, ko a fito da ita daga cikin ɗaki na ta kwana da safe a kawo ta keji, ko kuma a ɗebe ta daga keji a kai ta cikin kwali ta kwana a ɗaki. To kaza ba ta son wannan yawan transfer ɗin daga nan zuwa nan da kuma yawan dama-dama na yara. Kaji ba sa son yawan ziyara, wato wata matar tana nan gida, "Wance, ya kajinki?" Ta taho a guje ta zo ganin kajinki, "Ai naki sun fi nawa girma," ko kuma "Ana wallahi sun fi nawa girma," ko kuma "Ni na ciwo suke kawo." To yayin da ta zo ta kawo miki ciwon da nata suke yi, ko kuma ke yayin da kika je kika mata ciwon da naki suke yi. Dan haka in za a yi ziyara, a yi ta ko ki ta waya, ko kuma kun haɗu waje ku gaggaisa ku yi waye, amma ana iya ɗauko bacteria, a ɗauko ciwo a zo a kawo ma gida. Kajinka suna lafiya, sai ga an kawo ma ciwo, kajin gaba ɗaya sun lalace, su ma sun ɗau wannan ciwon da wancan mai kajin yake da su. Kaji kuma ba sa son yawan kai kawo, shige da fice na jama'a. Kaji ba sa son rana ta riƙa shiga ɗakin su, musamman lokacin zafi. Wannan shine jadawalin kaji na kiwon zafi. Duk lokacin da kake da kiwon zafi, to ya kamata ka kula da wa'annan, ka san rufinka yanda yake, ka san kuma yanda ka tsara gurinka. Kar ka zo ka zuba kaza wurinka ƙwaƙubabbe ɗan mitsitsi, ko kuma ka sa ta a riyo ko a ɗan kwali, ka ce ka sa kaza a cikin kwali kuma za ka yi kiwo, ka ce wai a nan kake so kaza ta girma. Ba za ta taɓa girma ba, sai dai ta sirancewa, ƙafafunta suna yin ƙanana, ko kuma ta yi ta kashi mai ruwa, ka ce kai ne kashi mai ruwa, kai ne kashi mai zare, kai ne kashi mai kamar taliya, kai ne kashi mai taɓo haka irin jagwal ɗin nan kamar chocolate, kai ne mai kashi mai hadda jini in ciwon yayi wasu da yawa. To don haka dole ka samo kaza ka guri kamar inda kai ma kake buƙatar ka samu guri mai walwala da wadata inda za ka fi sakewa. To ita ma kaza take son guri mai walwala da wadata yanda zai fi sakewa, kuma sannan mara zafi, inda kuma za ta yi kiwo mai kyau. In Allah ya yarda, in ka kauce wayannan matsalolin, to za a samu kiwo mai kyau. In kuma aka samu akasin haka, to dole ka samu kuɗinka a bola, kamar yadda ake wasu kajin kirarin kuɗinku a bola. To dole ka zama kuɗinka a bola kai.
Aha jama'a, ina mu abota kiwon kaji, shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrovet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen ba da ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu ba da shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato dakwalan dankwala dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na kecere ni, yau ga.
Dama ta samu. Park Farm and Agrovet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani, muna nan akan titin Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin, wato Nura Isiyaku, ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654 da kuma 08027876473.